Assalamu alaikum. ‘Yar uwa, idan kina so ki haɗa bidiyo na abu da kike sayarwa saboda talla ko saboda ki sanya a status ɗinki, na farko za ki buƙaci apps kamar InShot ɗin nan muke amfani da shi. Kamar da kuke gani, yanzu zan yi amfani da shi InShot ɗin. Za mu shiga, idan kika shiga za ki selecting bidiyo, idan bidiyo za ki yi making. In kuma photo ne, za ki shiga da editing ɗin shi da komai, za ki selecting photo da sauransu. In kuma irin haɗa hotunan nan ne da ake yi, ki haɗa kusan kala huɗu, biyar, shida wuri ɗaya, a wuri ɗaya ake yi, kamar irin su banner ɗin nan da sauransu, shi a wannan collage ɗin ake yi. To mu yanzu a bidiyo ne za mu haɗa, don haka kin ga wannan za mu shiga kenan. Idan kika shiga, za ki taɓa wannan plus sign ɗin. Waɗannan da kuke gani guda ukun nan suna matsayin waɗanda na riga na yi ne a baya. To za a sa miki su a jerin ƙasa, waɗanda guda ukun ƙarshe da kika yi, waɗanda kamar ana miki recommending ne, ko da kina so ki editing ne, ki cire wani abu ko ki ƙara wani abu. Idan kika shiga wanga plus ɗin na farko, ga ya nan an ba da alamar new. In kika shiga, zai baki access da hotunonin wayanki da videos ɗin. Kamar yadda kuke gani nan, ga alamar hoto in za ki selecting photo. In za ki haɗo da bidiyo kuma, sai ki taɓa wurin bidiyo ɗin nan, zai canzu miki zuwa videos. Kamar farko, yadda nake so in haɗa wannan bidiyon, ina so in fara selecting hotuna. Da kin taɓa hoto, zai zama zai yi wannan farin kamar da kuke gani, alamar kin yi selecting ɗin shi kenan. Idan kika yi selecting, sai ki taɓa wurin bidiyo, sai ki taɓo bidiyon da kike so selecting. In kika dawo wurin hoto, zai dawo da ke, shi ma sai ki sake selecting. Haka za ki ta yi har ki gama selecting ɗin abin da kike so ki. Idan kika gama selecting abubuwan da kike son selecting, sai ki zo ki taɓa wannan cikin, ya zan sa mishi wannan alamar marking da ke cikin wanga green circle ɗin. Idan kika taɓa shi, zai da kawo ki a nan kamar da kuke gani. Ga alaman play nan, za ki taɓa saboda ki ga kaman ya bidiyon naki zai kasance. In kina buƙatan wani gyara ko akwai wani hoto da kika manta baki sanya ba ko bidiyo, duka a gani za ki gani. Sai ki danna. Idan kika danna, kamar da kuke gani, ga bidiyon mu nan na playing. Idan kika gama, idan kina so ki sanya waƙa ko wani audio, a wannan wurin da kuka na zagaye, a nan ne za ki taɓa, sai ki sanya waƙan da kike so. In rubutu kike so ki rubuta, a nan inda alamar T ɗin nan, wurin text nan za ki danna, sai ki yi rubutun da kike so. Idan kuma da kuke gani haka rubutun zai fito, abin da kike so ki rubuta haka zai, sai ki danna nan, kina abun kina sa play, za ki ga rubutun ya fito miki. Baki inda duk bidiyon yake kika tsaida shi, kika sa alamar text ɗin nan, nan ne bidiyon rubutun naki zai tsaya. Ya so dan kina so ki yi adding ɗin wani, za ki ƙara taɓa text ɗin shi ma ki rubuta abin da kike son rubuta, sai ki danna wannan mark sign ɗin, kun ga ya ƙara rubutuwa. In za ki goge kuma, ga wurin alamar delete nan, na brush ɗin waje, ga alamar delete nan, ga duk, sai ki danna shi, shine delete. Shi ma nan idan kina so ki goge, sai ki danna delete, sai ya gogu, sai ki danna marking. Yadda kuke gani, bari ba zan rubuta su ba, zan yi rubutu a zan yi rubutu, zan tsayar da bidiyon namu, sai in rubuta abin da nake son rubutawa.
Yanzu kamar yadda kuke gani, ga suna nan na rubuta. Idan kun lura, a ɗazu sunan babu shi da muka play bidiyo ɗin, yanzu kuma ga shi nan na sanya. Yanzu sai kuma sanya murya, saboda idan kun lura, idan aka yi playing ba muryan komai, tafiya kawai yake yi. Yanzu za mu sanya waƙa ko kuma wani magana, ko kila kin yi recording iya tallata ya kayanki suke, ya ingancin su suke da sauransu. To idan kika yi, kin san kin yi saving a wayanki, kin san sunan da kika yi saving da shi, to sai ki taɓa shi alaman music ɗin nan da na ce farko. Gashi nan shine option na biyu a cikin jerin su. Da kin taɓa shi zai baki alaman waƴannan guda uku ɗin. To duk waɗannan, in yanzu zaki yi recording abin da zaki sanya shi, zaki taɓa wannan record ɗin, kuma a cikin waya zaki shiga ki zaɓo, a music ɗin nan zaki taɓa. To idan kika shiga music ɗin zai baki waɗannan options ɗin. Idan a waya zaki shiga ki nemo, a music ɗin nan zaki shiga. Kuma importing ne shima a cikin wayan zaki yi, shine ake nufi da wannan imported ɗin. A cikin waya zaki zaɓo su. Waƴannan kuma da kuke gani a nan ƙasa da suka sa for you, akwai wasu a can ƙasa idan kika yi scrolling, su kuma na cikin app ɗin ne da suka suggesting irin sound ne haka, kaman wasu ana kaman kaɗa jita haka dai, waƴanda ba na waƙa ba, kiɗa ne kawai, ba su da waƙa a ciki. To idan ko cikin na wayanki ne ko me, idan cikin na cikin app ɗin kika yi amfani da su, akwai inda zaki alaman maida shi favourite ɗinki, zaki danna alaman wannan alaman heart ɗin a gefen audio. Idan har kika danna shi ya zama favourite ɗinki, to idan kika zo neman su cikin wannan box ɗin favourite, da kin taɓa shi zaki tarar da shi. In kuma a wani bidiyon da kika ajiye a cikin wayanki ne kina son waƙa, kiyi amfani da waƙan nan, to a ciki zaki shiga ki selecting bidiyon ki, sai ki danna, akwai inda aka sa extract audio, zaki taɓa shi. Idan kika taɓa shi, wannan waƙa ko wannan maganar da ke cikin wannan bidiyon za a cire miki shi matsayin audio, sai ki amfani da shi a bidiyon ki. To yanzu in dai kun fahimci bayani na, zan ɗan tsayar saboda kar bidiyon yayi tsawo, sai in sanya. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga nan na yi selecting audio da nake son saka ma wannan bidiyon, kuma zan yi play sai ku ji me ake cewa.
Haka nake neman kuɗi, amma ba in je neman su ta sadaka ko
To idan ya miki, zaki danna wannan alaman OK, sai ki zo idan ma kina so kiyi gyara ga wannan audio da kika sa, kaman volume ɗin yayi yawa ko kuma yayi kaɗan, kina so ki ƙara, zaki sake taɓa alaman voice ɗin, kaman zaki ƙara sa wani music ɗin. To sai ki taɓa shi audio da kika sanya. Kamar yadda kuke gani, akwai bambanci, ga alaman hotuna can da muka jera ƙasa, ga alaman audio nan ta sama. To shi audio zaki taɓa, idan kika taɓa, ga alaman volume nan, shi zaki taɓa idan kina so ki ƙara ko ki rage. Idan kika taɓa shi
Cancan haka nake neman kuɗi, amma ba in je neman su ta sadaka ko ta zakka ba.
ki ƙara ko kuma ki rage.
Ni ɗan kasuwa ne. Duk wanda yake son haɗa harkar kasuwanci da ni sai ya zo. Kasuwanci ne irin na gargajiya ina yi.
Ina jin ai 100 ɗin nan bai da matsala a ko ina kika sa shi, ko mutum volume ɗin wayarshi ƙasa yake ko ma ya ƙara, duka zai zama normal, ba zai zama yayi yawa ba kuma ba zai zama yayi ƙasa ba a ji ba. In zaki
Zakka ba. Ni ɗan kasuwa ne.
To idan kika yi playing ɗin bidiyon kika ga yayi yadda kike so, zaki danna, zaki iya ba tare da kin yi playing ba, sai ki ta taɓawa, ki ta taɓawa har zuwa ƙarshe. Kamar da kuke gani, ga inda Bidiyon mu, audio mu ya ƙare kuma bidiyon mu bai ƙare ba. To idan kika taɓa shi kina so ki abun nan, ki ƙara yawan audio ɗin, baki so ki sawo wani na daban, kuma ba sai kin dole kin sake sawo ɗauko shi ba daga can inda muka shiga muka ɗauko. To za ki taɓa wannan alaman na ƙarshe, duplicate ɗin, za ki ga ya sake zama biyu, kamar ya ci gaba da magana haka. Farkon audio ɗin zai dawo daga wannan ya kai ƙarshe, sai ya sake ɗauka. To haka ne. In kuma kina so ko kila kina da ci gaban bidiyon, kila bidiyon a status kika ɗauko shi guntu guntu, za ki je ki sake extracting audio ɗin sai ki sanya. In kuma waƙan gunta ta kika yi guntu guntu yadda za a yi, ko kuma in waƙa ce ma gaba ɗaya, kila sai kin yi cutting saboda mafi yawanci waƙa na da tsawo, ke kuma bidiyon ki a guntu za ki haɗa. To kamar yadda kuke gani, yanzu za mu yi duplicating saboda ya ƙara tsayi har ya cimma ƙarshen bidiyon mu. Kun ga yanzu ƙarin da muka yi har ya kai ƙarshe, bidiyon har ya wuce ƙarshen bidiyon mu. To idan kika samu issue irin wannan, kina so kuma ya kai ya tsaya a ƙarshen bidiyon ki, sai ki taɓa wannan alama da ake kira split, ma'ana guncewa. To sai ki gunce, sai ki goge wanda yayi yawa. Idan kika taɓa shi ya gunce, kin ga alaman ya rabu da wannan na ƙarshen da wannan. To sai ki taɓa wanda kike so gogewa, sai ki danna delete. Da kuke gani ya kai
Ka yi ka taimaka mini, ba wai duniya ba, Allah ya kai mu lahira.
Da kin gama, sai ki danna mark ɗinki, sai kuma saving, alamar saving nan a ƙasa kamar da kuke gani. Gashi nan na yi arrow saboda tallan nan mutum ba zai lura ba. To idan kika taɓa shi, na fi recommending cewa mutum, kamar da kuke gani nan, har 130 MB ne, kuma kun san harkar data sai a hankali. To sai mutum ya ɗan rage girman abun yadda mun ga yanzu ai ya rage daga 130 zuwa 53 MB, kuma ai abun da sauƙi yanzu. Sai ki danna save ɗinki. Duk wanda ke son ya ƙware a wannan harkar ya mai da shi sana'a, akwai link a ƙasa. Bye.